أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan shiri da yake zuwa maku daga wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa. Shiri mai taken Mabuɗin Aljanna, wanda a ciki muka yi ƙoƙarin kawo maku abubuwa ko ibadoji ko salloli da ake yi da addu'o'i a watanni uku masu daraja, watan Rajab, Sha'ban da watan Ramadan, wanda yake ɗauke da abubuwa masu yawa, wanda daga ciki shine cewa Allah Maɗaukakin Sarki na buɗe ƙofansa na aljanna ga bayi cikin sauƙi, garaɓasan da yake buɗewa ya zamo bayi sun samu shiga. Hadafin shirin shine kawo abubuwa da aka ambato wanda suke ɗauke da ɗimbin lada, wanda in muka yi amfani da su ko muka amfana da waɗannan, muke fata a ƙarshe ya zamo mun samu mun shiga wannan ƙofa da Allah ya buɗe na rahamansa. A yau insha Allah za mu kawo sallah da ake a dare na 3 ga watan Ramadan, wanda za mu ambaci yanda ake sallah ɗin, kuma sallah ne wanda yake zamowa sila na ‘yantuwan bawa daga wuta. Ake fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya amshe shi. Fatanmu shine ya zamo dukkaninmu mun samu rabauta da aljanna, kuma mun samu nesanta daga wutan Allah Maɗaukakin Sarki. An ruwaito cewa faman salla fi lailati thalitha ashara, duk wanda ya yi, faman salla fi lailati thalitha, wanda ya yi sallah a dare na uku, asharan, wato ya yi sallah raka'a 10, bilhamdi wa tauhid, ya karanta Fatiha kafa ɗaya, sai qul huwallahu 50 marra, kafa 50. Nada munadin min qibalillah ta'ala, mai kira zai yi kira daga janibin Allah Maɗaukakin Sarki, ala, yana mai cewa inna fulana bin fulanin, lallai wane ɗan wane, atiqullahi minan nar, wato Allah Maɗaukakin Sarki ya ‘yantar da shi ko ya fitar da shi ko kuma ya sanya shi cikin waɗanda za su fita daga, ko kuma wanda ba za su shiga wutan jahannama ba. Wa futihat lahu abwabu sab'i samawat, sannan za a buɗe mishi ƙofofi na sama guda bakwai. Sannan aka ce wa man qama tilka laila, duk wanda ya tsayar da wannan daren, ya tsayi da ayyuka na ibada a cikinsa, fa ahyaha, ya rayar da ita, gafarallahu lahu, Allah Maɗaukakin Sarki zai gafarta masa. Abin da aka ruwaito, kamar yadda muka ambata, sallah ne da ake yi a dare na uku. Sallah ne mai raka'o'i guda 10. A kowace raka'a ana karanta Fatiha ɗaya, sai qul huwallahu 50. Sallah ne raka'o'i guda 10. A kowace raka'a ana karanta Fatiha kafa ɗaya, sai kuma qul huwallahu kafa 50. Kamar yadda muka ambata, mun yi ishara zuwa ga falaloli da aka ambata ga wanda ya tsayi da wannan aiki, cewa wanda ya yi wannan, mai kira zai yi kira yana mai faɗin cewa ku saurara, haƙiƙa wane ɗan wane da ya yi wannan sallah ɗin ya samu ‘yantuwa daga wuta, wato Allah Maɗaukakin Sarki ya katange shi daga azabar wuta. Sannan kuma za a buɗe masa ƙofofin sama guda bakwai. Sannan kuma duk wanda ya tsayi da yin ayyuka na ibada a cikin wannan dare ɗin, ya rayar da wannan dare ɗin, ɗaya daga cikin tagomashi da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadar mashi shine Allah zai gafarta masa zunubansa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana zunubanmu, ya ba mu ƙarfin tsayuwa da irin waɗannan ayyuka ɗin wanda suke muke fatan ya zamo sun zamo sila zuwa a silanmu zuwa ga Allah, wanda zai zamo wannan ɗin ya zamo ƙofa na samun gafara da rahma na Ubangiji a gare mu. Wannan dangane da sallan da ake a dare na 3 ga watan Ramadan. Za mu cira ta zuwa ga abin da ya shafi addu'a da ake yi a rana ta 3 ga watan Ramadan. Mun ambaci sallan dare na uku, sai kuma addu'a da ake a rana na 3 ga watan Ramadan. Addu'an yana cewa, yana fara da cewa Allahumma rzuqni fihi dhihna wat-tanbih wa ba'idni fihi min as-safahati wat-tamwih waj'al li nasiban min kulli khairin Tanzulu fihi bijudika ya ajwadal ajwadin. Addu'a ɗin, kamar yadda muka yi ishara ko yadda muka faɗi, ya fara da abubuwa da kuma wasu buƙatu na musamman da muka nema. Buƙata na farko da muka yi shine kamar faɗinmu na cewa Allahumma rzuqni fihi dhihna wat tanbih. Ya Allah Maɗaukakin Sarki, muna roƙonka ka wanzar mana da muna da wannan ɗin, ko ka wanzar mana kuma ka kiyaye mana abubuwan nan da suke ni'imomi ne daga gare ka. Tuna abu da kuma zamowa a faɗake a kowane irin lokaci, ya zama ƙwaƙwalwarmu koyaushe tana tuna abubuwa kuma ba ta mancewa. Sannan ko da yaushe muna faɗake, muna farke, ba muna cikin waɗanda suke gafalallu ba. Gafalalle shine mai yin aiki ba tare da la'akari da cewa mutuwa tana iya riskan shi ba, sai lokaci ya ƙure sai ya farga jaji. To wannan abu ne wanda yake neman wannan ɗin abu ne wanda yake muhimmi, wanda muka nema daga Allah Maɗaukakin Sarki, kuma muke roƙon shi a wannan rana ɗin na ko kuma a rana ɗin da zai zo na uku, cewa ya Ubangiji, wannan ni'ima da ka yi mana na kiyaye abu da ƙwaƙwalwa da ka ba mu na kiyaye abu, Allah ka ƙara wanzar da wannan ni'ima. In tana da rauni, Allah ka ƙara mana ƙarfinta wurin kiyaye abubuwa. Sannan kuma a lokaci guda ya sanya mu cikin waɗanda suke a koda yaushe a faɗake, waɗanda muke tuna mutuwa a koda yaushe tana iya riskan mu, domin yin aiki wanda ya dace da makoman da muke da buƙata. Kada ya zamto mun shagala, mun shiga cikin wasu abubuwan da idan mutuwa ta riske mu ba za mu wanye lafiya ba. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu shine mun nemi Allah Maɗaukakin Sarki da ya nesanta mu da yin ayyuka na ɓarna da shashanci, ayyukan duk da zai zamo na gafala da zai gafalantar da mutum, ya kawar da hankalin shi daga yin abin da ya dace zuwa yin abin da bai dace ba. Yan adam muna da irin wannan sifa ɗin wani lokaci, ga abin da ya dace, ga abin da bai dace ba, ko kuma ga abin da yake shine mafi muhimmanci, sai ya zamo mun gafala, mun je ga abin da ba shine ya kamata ba ko ba shine ya fi ba. To wannan ɗaya daga cikin abubuwan da muke nema a ciki shine Allah ya nesanta mu da wannan, wanda muke cewa wa ba'idni fihi minas safahati. Allah ka nesanta mu daga sakarci da shashanci. Wannan abu ne wanda yake muhimmi. Abu na uku da muka nema shine neman samun kaso a cikin dukkanin alkhairai da Allah Maɗaukakin Sarki yake saukarwa a cikin wannan wata ɗin na Ramadan, wanda muke cewa waj'al li nasiban min kulli khairin tunazzilu fihi bijudik ya ajwadal ajwadin. Ya Ubangiji, muna neman ka da cewa dukkanin alkhairi da kake saukarwa a cikin waɗannan wata, a cikin waɗannan kwanuka masu daraja, ya zamo muna da nasibi a ciki, wato muna da namu kasan. Kada ya zamo an raba alkhairai, ƙofofin alkhairai da abubuwa da Allah Maɗaukakin Sarki yake rabo, ya zamo mu mun zama mai an haramta mana wannan. To ɗaya daga cikin abin da muke roƙo a cikin wannan rana a wannan addu'a da muke yi shine cewa Allah Maɗaukakin Sarki a cikin wannan wata ɗin da waɗannan kwanuka, abubuwa na alkhairi da kake rabawa, to ya zamo mu ma nasibin mu yana ciki, kada ya zamto ba mu a cikin waɗanda suke samun wannan ɗin. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ibadun duk da muke yi ya amsa, ya biya buƙatunmu na duniya da lahira. Waɗannan addu'o'i da muke yi a ranaku da darare na waɗannan wata mai albarka da dukkanin ibadu da muke yi, ya zamo ya karɓa kuma ya karfafe mu wurin tsayuwa da ayyuka ɗin da yake so. Alfarman manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka. Ana nuna mana lokaci ya mana halinsa, insha Allah za mu dasa aya, sai a shiri na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan sai mu haɗa shiri na gaba ɗin. Ku kasance tare da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.